Shin yau akan wani bidiyo za ka yi magana?
Kai dai ba ruwanka, ba ni mic. Yan uwa, kai samu guri ka zauna. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da warhaka, sannan kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon. Ne naku kamar kullum, Hamza Salisu. Wani ma ya zo yana tambaya ta wai akan wani bidiyo zan yi bayani, kuma shi ba alhali babu ruwansa. Bidiyon mu ne bidiyo ne mai matuƙar amfani wanda zai taimaka maka sosai da sosai, domin wannan application din zai hana a yi ma jirafin a wayarka. Mene jirafin? Irin misali ina danna wayata, wani ya zuro kai yana kallon chatting din da nake, ko kuma yana kallon abubuwan da nake yi. Wannan application din zai taimaka maka gurin kare kanka da wannan. Misali in kana chatting da budurwarka ko kuma matarka haka, wani kana gani yana so ya kallon ma, kai tsaye zaka iya amfani da wannan application din domin ya hana shi kallon abin da kake yi. Da haka na tabbatar da wannan application din zai burge jama'a da yawa, kuma ba iya chatting ba, ko me kake yi a wayarka zaka iya rufe shi ba tare da ka bari kowa ya gani ba. Da haka kamar yadda na faɗa da farko, wannan application din na tabbata da zai burge mutane da yawa. Da haka yanzu mu je nuna mana yadda zaka yi amfani da shi da yadda zaka ɗauko shi cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Kai tsaye kamar yadda kuke kallo yan uwa, application din zai zo ma kamar haka. Kai tsaye kamar yadda kuke kallo, a ƙarshen bidiyon nan zan nuna muku yadda za ku ɗauko wannan application din. Za ku danna shi kamar haka. Bayan kun danna shi, wannan ita ce fuska ta farko da zai kawo muku. Zai ce ku ba wannan application din dama, sai ka zo ka ba shi dama a nan kamar yadda kuke kallo, sai ka danna nan allow. Bayan ka danna allow, zai dan yi ma searching kaɗan kamar yadda kuke kallo, zai kawo maka wannan fuskar. Kai tsaye za ka iya zuwa nan ka kunna nan. Bayan ka kunna nan, kun ga yanzu application din ya zo a nan. Sai ka zo a nan, za ka iya ganin ga themes nan da yawa iri-iri, sai wanda ka gani zaka iya amfani da shi. To yanzu misali ni ina so na sa wani abu a WhatsApp ɗina, ta yadda yanzu ina chatting a WhatsApp, mutum in ya zo yana so ya gani, zan rufe shi. Misali yanzu kamar yadda kuke kallo, zaka iya zuwa nan kamar yadda kuke kallo, ka zo ka danna nan. Bayan ka danna, zai kawo maka wannan fuskar. To anan zaka iya sa wannan ya kasance theme din, zaka iya zuwa ka canza wani. Kamar yadda kuke kallo, ni zan danna nan. Bayan danna zan zo na zaba anan. Yanzu kamar yadda kuke kallo, ga wani guri nan ni na screenshot haka. Misali screenshot na yi alamun kamar na tura wannan hoton, sai na zo misali na danna nan apply theme. Amma dan uwa, kada ka manta ka danna wannan bidiyon alamar like, sannan kai share, domin hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyo masu amfani. Yanzu mu je cikin bidiyon. To kamar yadda kuke kallo, yanzu haka zan iya fitowa na zo na shiga WhatsApp ɗina kamar haka. Yanzu misali kamar yadda kuke kallo, zan iya zuwa na shiga WhatsApp ɗina. Yanzu zan gwada muku da na WhatsApp ne. Kai tsaye sai na zo na shiga misali wannan, muna chatting, muna chatting, to kawai sai wani a gefe yana so ya kalli abin da nake yi. Kai tsaye zan iya zuwa na jawo wannan application ɗin kamar haka. Misali ina haka, to kun ga yanzu wannan ɗina ya kauce. Idan ina ga idan shi ya ɗauke, sai na zo na yi haka, sai na zo na ci gaba da abin da nake yi. Da kana ga yana so ya zo ya kalla, sai na yi haka. Kun ga yanzu haka cikin sauƙi zaka rufe duk abin da kake, sai mutum ya kazata. Kai zaka iya canza wannan hoton. Yanzu kamar yadda kuke kallo, wannan hoto ne haka, har da hoton mace wannan ni na sa. Amma yanzu misali idan kana so ka nuna mutum ba komai kake ba kaza kaza, zaka iya zuwa kai haka, ka zo ka ci gaba da tura sakonka, da kaga zai dawo sai kai haka. Kuma kamar yadda na faɗa, kuma ba iya WhatsApp ba, zaka iya zuwa misali yanzu haka idan ina nan guri na haka ina kallon fotuna, kowai sai wani daga gefe yana kallon abin da kake yi. Kai tsaye zaka iya zuwa ka danna nan. Bayan ka danna nan, sai ka jawo shi haka kamar yadda kuke kallo, ka jawo shi haka. Kai tsaye sai ga kamar chatting kake a WhatsApp. Da haka a cikin sauƙi da kwanciyar hankali, da haka a cikin sauƙi da kwanciyar hankali zaka kauce wa mutane waɗanda suke kallon wayarka lokacin da kake amfani da ita. Da haka idan wannan hoton bai ma ba, zaka iya dawowa cikin wannan application din kamar yadda kuke kallo. Misali idan wannan ya burge ka, kawai sai ka zo ka ce misali apply theme haka. Bayan ka danna haka, to yanzu misali idan kana kallon fotunan ka, wani yana so ya kalla, kana yin haka, to kaga yanzu kamar ba abin da kake a wayarka, wannan zai dawo ma. Kaga kamar haka ba abin da kake yi. Amma idan ka tashi kana so ka ci gaba da zaka kai haka, za ka yi haka. Idan kuma ka gama duka, za ka zo ka danna nan cancel. Da haka na tabbatar da wannan application din zai burge jama'a sosai da sosai, domin zai kare su da waɗanda suke kallon musu waya a bayan idan su. Kamar yadda kuke kallo, ga wannan abin shine alamar application din. Yadda za ka ɗauko wannan application din, dan uwa, hanya ce mai matuƙar sauƙi. Kamar yadda kuke kallo yanzu, idan wannan shine bidiyon, za ka ga danna nan, kana danna za a ce ma wannan shine link din application din, za ka danna shi. Idan ba gan shi a nan ba, za ka zo gurin comment kamar haka. Kana zuwa nan za ka ga an ce ma wannan shine link din, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi, zai dan yi searching, zai kawo ka wani shafi wanda aka yi bayani akan wannan application din da yaren Hausa kamar haka. Sai ka jawo ƙasa, ka jawo ƙasa, ka jawo ƙasa, ka jawo ƙasa, za ka guri an rubuta danna nan. Kai tsaye za ka danna shi. Kana danna shi, zai fara yi maka download din wannan application din. Idan kuma kana kallon bidiyon mu a YouTube ne, kai tsaye kamar yadda kuke kallo, za ka zo misali ka danna nan. Kana dannawa zai kawo maka an ce ma wannan shine link din. Kana danna shi, zai kawo ka wannan fuskar. Kamar yadda na faɗa, a wannan fuskar ana bayani ne akan wannan application din da yaren Hausa. Kai tsaye za ka danna nan Yadda kuke kallo, za a rubuta maka danna nan, kana danna shi zai fara maka download din wannan application din cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Sannan kada ku manta, yan uwa, ku danna wannan bidiyon alamar liking, sannan ku sharing domin bidiyon ya dawo mutane da yawa su gani su amfana. Ok yan uwa, kamar yadda kuka gani a nan bidiyon namu zai da saya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar liking da sharing, domin haka yana ba mu ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyo masu amfani. Da wannan nake ce mana assalamu alaikum.